Ta ɗau cuta kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. To da yadda Anush take kiciniyar kwacewa daga jikin Jeje bai sake ta ba sai da ya samu ƙaramin nutsuwa a haka. Bayan ya sake ta tawo masa kuka sai ya shiga lallashin ta cike da daɗin baki irin na mayaudara. Wai wallahi tsabar rikicewa da kyan da ta yi, amma ta yadda da shi ko hannun mace ma shi bai taɓa riƙewa ba sai a kanta. Kuma ita ce ta ƙarshe. Nan fa ya kane ne ta da zance har da su wa'azi. Dole ta haƙura sai dai tun kafin su je makaranta ta maida hijab ɗinta. Daga ranar kuma sai ta ɗan fara ɗar-ɗar da shi, ganin damar da ya samu za ta kubce masa ya sake sabuwar dabara. Cikin weekend ya zo hira kamar yadda ya saba. Maimakon zama da Anush sai ya zauna da mamanta wai su tattauna akan kawo kuɗin aure. Hajiya Laila ta ji daɗin wannan zance na shi. Ta ɓoye masa ba, ta sanar masa za ta ma gwaggo magana cikin dattawan layin nan mutum biyu su amshi kuɗi. Dan ba za ta tura shi wajen dangin mahaifin Anush ba saboda wasu dalilai da sai nan gaba za ta sanar masa. Nuna wa ai hakan babu komai da yake shi ma zuciyarsa akwai tsatsa a ciki. Abin da suka tattauna Anush na jin sai ta ji ta samu matuƙar natsuwa da sake jin ƙaunar Jeje a ranta. Kwana biyu yayin da yin wannan magana iyayen Jeje suka zo aka zauna sun kawo kuɗin gaisuwar farko har 100,000 cif akan a sake ba su lokaci su zo da sadaki da komai a saka rana. Rana Hajiya Laila ta kasance a cikin matuƙar farin ciki. Sai dai abin da bata sani ba shine Jeje iyayen ƙarya ya kawo musu, don hatta su MB abokanansa ba su san ya ci gaba da zuwa wajen Anush ba. Sannan Goggo alaƙarta da MB ta ɓangaren mahaifiyarsa ne. Bata wani san iyayen Jeje ba sosai, musamman ma maza. Yadda da ta yi da shi kuma yasa bata taɓa kawo maranta zai aikata wani abu makamancin hakan ba. Gashi kullum Hajiya Laila cikin yabansa take, ga soyayyar da Anush ke masa. Ita kanta kusan duk Juma'a idan ya shigo yakan kawo mata kayan marmari, wani lokacin har da sabulai da omo. Ran da Allah ya ci da tama har da kayan shayi da nama. Gashi duk kwakwafin ka baka isa ka gane ainihin fuskar Jeje ba, dan makirin mutum ne da ya iya takunsa. Duk wani salo na cimma mace ya san shi, musamman irin su Anush salihan yara masu tarbiyya. Kawo wannan kuɗi ya ƙara saka ma Anush nutsuwa da Jeje ita da mahaifiyarta hakan. Da waƙa washe gari da ya zo kai ta makaranta ko da ya rungume ta bata yi masa kuka ba. Sai dai ta takure jikinta waje guda. Sai ce mata yi na murnar samun ta ne, na murnar samun ta ne fa. Ko ita ba ta murna sun kusa zama ma'aurata, cike da kunya ta ce tana yi. Hannunta ya kama ya sumbata ba tare da ya ba ta damar sake cewa wani abu ba ya tada motar. To sannan hankali Jeje ya ci gaba da runguma Anush, abu kaɗan sai ya rungume ta ya ce cikin murna ne. Rike mata hannu kam ya sumbata yanzu ya zama ba komai ba. Tun tana noƙe ma rungumar tasa har ta fara jin daɗi, ita ma tana biye masa. Idan ko suna zaune hannunta na cikin nasa, ko shi bai kama ba ita za ta kama nasa cikin dabara. Ranar sai gashi da kisan ɗinta wai yana taya ta murnar ƙara shekarar haihuwa. Tunda ta ji abin wani iri sai ta samu kanta da jin daɗi. Da suka rabu ya kira ta a waya ya dinga maimaita mata daɗin da ya ji akan wannan kiss. Yana hura mata kai akan ita ta musamman ce. Bai da kamarta, har abada ba zai iya rabuwa da ita ba. Kaza kaza ba zai iya kaza kaza dai irin zantukan nan dai na mayaudaran maza. Ya tunkari Hajiya Laila kan sake kawo kuɗi har da sadaki a kuma saka rana. Sai dai an samu akasi a satin Gwaggo ta tashi da ciwo har aka kwanta da ita a asibiti. Hajiya Laila ke jiyar ta, don haka har Anush a asibiti ke kwana. A ranar ne dai take zuwa, da rana ne dai kawai take zuwa gida ta yi ayyuka, ta yi musu abinci, ta wuce makaranta. Idan ta dawo kuma ta wuce asibiti, mom ta je gida ta yi wanka ita ma. Idan ta koma sai Jeje ya ɗauki Anush da suke tare asibiti wajen Gwaggo ya maida ta gida ya jira ta ta shirya abinci ya maido ta asibitin ya wuce gida. Wannan yanayi shine ba ma Jeje damammaki masu yawa akan Anush. Dan babu kunya a gidan nasu zai matse ta yayi kisa. Tun ana iya haka har ya fara kai hannu a sassan jikinta. Idan ta nuna damuwa ya maraice mata wai ta tausaya masa ko tana son ya je ya nemi matan banza ne. Ku ji shege fa. Ta yaya yake yi kafin ya san ki? Ɗan mata wallahi kusa inda ke muku ciwo. Duk shegen namijin da zai kawo miki irin wannan ƙauli da ba'adin to fa ba san ki yake ba. Cikin ki yake so kai wallahi. Ku daina yadda wannan soyayyar iskar na kwasar ku ana lalata muku rayuwa, a bar ku da kuka ku da iyayenku. Mutuncin ku shine kimar ki a gidan aure. Kar ki yarda wani shashasha ya zubar miki da wannan kimar saboda farin cikin sa da biyan buƙatarsa. Duk namijin da ke son ki don Allah da aure tun kina waje zai kasance mai jin kishin ki. Idan ma kika yi shigar da bata dace ba zai tsawatar miki ne. Namijin ƙwarai duk ƙarfin buƙatarsa ko taɓa hannun budurwarsa tsantsenin yi yake yi wallahi. Sai ku nutsu ku da hayyacin ku, dan da yawan ku ana yaudarar ku ne da ƙananan abubuwa da ke buɗe hanyoyin zina ko da ba a kai ga babban ba. Ranar da Jeje ya ci galabar keta mutuncin Anush, a ranar Allah ya magwaggo rasuwa. Wannan ruɗani ya hana Hajiya Laila fuskantar halin da Anush ke ciki yayin da Anush ke kuka biyu. Sai dai Jeje na ta faman mata daɗin baki da waya har da kukansa shegen. Gani yadda ya nuna nadamarsa a zahiri ya saka ta jin ɗan sassauciya ta saki jikinta. A hakan A ranar addu'ar bakwai ya sake samun ta ya more. Nan ma ta rikice masa da kuka ya koma lallashin ta. Al'amari kamar wasa, karamar magana ta zama babba. Don kuwa dai Jeji ya gama cin nasararsa kan Anush. Ya kai yanzu idan ya ɗauke ta maimakon makaranta sai ya kai ta wani waje daban. Tun abin na damunta ta fara jin daɗin sa dan kullum magana ɗaya ce yake mata, idan ba ta bashi ba zai je ya nemi matan banza. Ku ji shege, je ka nema mana, ba kai da Allah ba. Dan sannan a hankali Jeji ya gama sauya ma Anush alƙibla. Sai ya gama more ta ta koma tana sai ya gama morarta ta koma tana kwa da istighfari. Gefe kuma ya saki maganar ka kuɗin aure. Idan ta tuna masa sai ya ce ta sake haƙuri, rasuwar gwaggo ta sake nisa, ta yi haƙuri da rasuwar gwaggo ta sake nisa, kar a ce bai damu ba. Ya riga da ya ɗaure ta da jijiyar kanta, dole take bin sa da to kawai. Ita kanta Hajiya Laila da abin ke damunta a ranar da ta fidda kunya ta yi ma Jeji magana, sai ya ce za su zo a cikin satin nan zuwa weekend. Ta ɗan ji nutsuwa don burinta a yanzu kawai shine Anush ta yi aure ita ma ta samu ta yi auren Anush ta yi aure ita ma don ta samu ta yi auren ta, don zama haka ba zai ci gaba da mata ba, ana kallon ta wani abu daban a unguwa. Gashi yanzu babu gwaggo mai tsaya mata. Kwana 3 da haka Anush ta fara ciwo. Hajiya Laila bata kawo komai a ranta ba sai zazzaɓin cizon sauro kawai da a canjin yanayi. Don haka ta kai ta kemis. Wani har washe gari zazzaɓin ya isa sauka, ga amai tana yi yasa ta ɗauke ta suka nufi asibiti. Hankali tashi suka dawo gida sakamakon abin da likita ya sanar musu cewa Anush na da shiga ciki na wata 2 da satuttuka. Da gani Hajiya Laila ta yi kusan yi. Da ƙyar da addu'a suka iso gida. Anush na da matuƙar tsoro, don haka Hajiya Laila na tsare ta da kurari. Bayan shigar su gida babu wani ja'in ja ta ce Jeje ne. Su matse Hajiya Laila ta ga hawaye na kwaranya idanunta. Cikin rawar jiki ta ɗauka waya ta kira Jeje ba tare da ta ce masa komai ba akan ciki, ta ce tana buƙatar ganin sa don Allah. Haka kawai sha jinin jikinsa da jin muryarta, amma sai ya ce mata zai zo zuwa gobe ko jibi, yanzu ya yi tafiya ne, babansa ya aike sa Kaduna. Dole ta danna ta ce masa babu damuwa har ya dawo din. Hankalin Jeji ya matuƙar tashi don ya fahimci Hajiya Laila fa ba kan wallasa bace ba, sannan kanta a waye yake dan tana da ilimin ta daidai gwargwado. Don haka ya tattara ya gudu daga Kano a ranar, ya ce ma iyayensa zai je Abuja, wani abokinsa na neman sa akan aiki. Sun masa fata alkhairi ya tafi da shirin sai bayan wata guda zai dawo, don ya san su Laila ba gidansu suka sani ba. Wannan kenan. Wani irin kalar rawa jikin Khadija ke yi fiye da farko. Ta ƙura ma Rafiq idanunta da ke marmari kamar za su zubo ƙasa. So take ta ji ya musa, so take ta ji ya ce mahajiyar nan ƙarya take ba haka ba ne ba. Amma har ta wuce bai ce da ita komai ba. Sai ma tana fita wani zabura da ya zai bi ta. Ƙarfin bugun zuciyarta ta ƙara yi, jiri na neman ɗibar ta. Bata ba san lokacin da ta buɗe baki ba, cikin ƙaraji da karkarwar jiki ta furta. Rafiq, da gaske kana zuwa duba iyayenka? Da gaske kai ke zubar da ciki na idan kai ke zubar da cikin da na dinga samu a baya? Harara ya juya watsa mata. Tamkar zai cinye ta da idanun nasa, sai kuma ya buɗe ƙofar a zafafe ya fita. Dama yana gab da fita ne ta yi magana. Ihun da Khadija ta kurma jikinta na girgizawa. Gabaki ɗaya ji take kamar ta haukace ma ita kam. Da bibbiyu da fikke ta ke haɗa steps ɗin na benen, jikinsa na rawa kamar wani mayawancin zaki. Inda ya wani irin kumbura ɓacin rai ba za ka taɓa ɗaukan yaron ba ka taɓa ɗauka yaro ba ne ɗan shekara 24 ba. Kai tsaye ɗakin Kaina ya nufa, sai dai yana ɗora hannunsa a handle ɗin ƙofar ya ji ta rufe. Cikin ɓacin rai da ihu ya ce, "Hajiya, buɗe ƙofar nan ko na ɓallata." Wani shegen murmushi Kaina ta saki tana taɓa baki. A ran da ta ce, "Haba yaro, ba kai kana jin kai ɗan iska ba ne ba, kana a ganiyar balaga, in dai takamar kai shege ne, nan ma gidan ka taras. Wa ya gaya maka ana shiga gonar Kainat after lafiya? Babu taban saran maciji ko da a yatsan kafa ne. Ai wasan yanzu ma aka fara. Da kanka zaka min abin da nake so kafin ma cikar sati ɗaya. Amma hakan ba zai hana ni hukunta shegiyar matarka ba, tunda ita bata san ta ci arziki a rabu lafiya ba." Ta ja tsaki tare da fusgar wayar ta shiga da nadan tamkar ba ta jin harguwar da yake yi ma da ciccika ƙofar. Wayar na gab da tsinkewa na duwa ta ɗauka. Cikin yanayin barci ta ce, "Hello, ke malama, watsaki a wannan barcin ni ce." Da mamaki na duwa da ke tashi zaune tana murza ido ta ce, "Amarya, a wannan daren ina kika bar mijin naki ke kuwa? Don Allah, wai ba dai da gaske kike ba, ba za ki bashi kanki ba?" Share ba wannan ba ne ba yasa na kira ki ba na duwa. So nake da safe ki sanar ma mommy ina son a aika matan nan ta je min wajen malamin nan da ya miki aiki akan da ya min aiki akan Abban lokacin ina amarya. Ina son a gobe da fike saki matarsa. What? Haba, haba Kainat. Me kuma ya kai ki wannan tunanin? Don Allah kada ki raba ma'auratan nan, please and please. Ke da ba ma zama kika zo yi ba, me ya kawo miki wannan tunanin kuma a daren nan? Ni dai babu ruwa na. Don Allah kada ki haka kan yarinyar nan da abin ma abin tausayi ce. Ki bata da zaluncin da yake yi mata ma na zubar mata da ciki.
Haba, ke ma kin san gangan ne na ƙyale cuta ban rama ba. Ai rama cuta ga macuci ibada ne. Har kike tunanin wai babu ruwanta? Wallahi duk da ban aure mijinta dan na rayu da shi ba, ita ba ta isa ta shiga gona ta ba na ƙyale ta ba. Daga safe zuwa dare nan ta min abin da ya sa ta min abin da sai ta san ta shiga gona ta wallahi. Ya Allah, calm down mana Kainat. Me ta miki kuma? Kamar ba za ta faɗa mata ba, sai kuma ta kwashe kuma ta sanar mata. Tare da ɗora da wannan hukuncin nasu ne su su biyu. Duk da kuwa shi ma na tabbata dama wannan shine burinsa akan ta na ƙarshe. Dan maza irinsu da suka yi auren wuri, kuma irin kalar auren nan daga ƙarshe mawuyaci ne ba su sake su ba ko kuma su ƙaro musu kishiya ba. To ni zan raba su ne a gaɓar da suke buƙatar junansu don ubansu. Duk da ban aure sa don na zauna da shi ba, shi har ya isa ya ɗauki kwana na ya kai mata tsabar son zubar min da mutunci a wajen yar ciki na kwana ɗaya da aure. A wannan cin mutuncin ya kai cin mutunci. Amma baki ganin ke ma akwai laifin ki? Bai biya matsayi yake bawan Allah. Kin hana shi kanki, kin bashi kuɗi, ta ya ke ganin tunda ya san yana da wata matar ba zai je gare ta ba? Ni dai don Allah ki bar su, abin da kika faɗa mata ma kawai ya isa punishment a gare ta. Shi ko nan da sati ɗaya zaki masa punishment ɗin da tunda ya saki jiki aure yayi, tunda shi ya saki jiki aure yayi kamar kowa zai ci banza. Bai san nan da kwanaki 10 da ya samu ba ma zai rasa ki baki ɗaya. Hakan kawai ya ishe shi ai. Ina hakan ya min kaɗan wallahi. Idan ba za ki mai nake so ba, ki bar shi kawai, bara na kira momin da kaina. Dama dan na ga dare ne bana son tada ta a barci. Kuma so nake tunda safe a je a amso mini. A'a, me yayi zafi? Sakon ki kam zan isar da shi, zan isar in dai ni ce. Ni dai shawara kawai na baki idan yana tsoratar miki abin da zai iya zuwa ya dawo. Tunda ba gaba sanin halin yarinyar nan kika yi ba. Ko da kike ganin ta a karama, maybe ita ta iya nata kalar hatsabibanci. Kin ga fa inda ta maida miki magana har sau biyu. Rike shawarar ki malama. Yana ta faɗa tana yanke wayar kawai. Jefa ta gefe dai ta kwance ta ba tare da ta bi ta kan da da ke ci gaba da kiran sunan ta na ƙwanƙwasa ƙofar ba. Sai ba ta ja headphones da ke cikin bedside drawer ɗinta ta saka abinta. Daga haka ta bar jinsa baki ɗaya ma. Matuƙar tashin hankali da Fik ya shiga. Ta ina matan nan ta samu wannan sirrin nasa da ya san daga shi sai Allah sai likitan nan suka sani? Sannan zuwa gidan da yake yi wa shi kaɗai ya sani, sai kuma Ubangiji. Dan tun bayan aurensu da wata 5 ya yanke shawarar zuwa ga iyayensa, kasancewar labari ya same shi mamansa ta samu karaya a kafa. Ko da ya je bai wani sha wahalar shawo kansu ba, dan suna son sa kamar mutuwa sakamakon shi kaɗai suka haifa a duniya. Bai yadda ya faɗa musu a ina yake ba. Ya kuma sanar musu ya saki Khadija tun kafin ya zo gare su, saboda ya ga ba sa so. Yanzu neman kuɗi yake don ya koma karatu. Sun ji daɗi sosai, suka dinga saka masa albarka. Kwanansa 2 ba tare da ya yarda kowa ya gansa ba ya dawo. Yayin da babansa ya shirya har gidan Khadija ya je yi ma mahaifinta tatas, ya ce kuma su nemi ‘yarsa a can gidajen karuwai dan ɗansu ya sanar musu ya sake ta. Hankalin iyayen Khadija ya sake tashi, jikin babanta ya sake rikicewa sosai har ta kai sa da samun paralyze. Yanzu haka yana kwance ne gefen jikinsa baya aiki. Karatun ƙannenta ya tsaya sai da taimakon wani bawan Allah da ya ga ƙanwarta mai binta mai bi mata yana so ya maida yaran makaranta. Ya kai baba asibiti, yanzu haka yana amsar magani, jikinsa da ɗan sauƙi. Ƙannenta biyu sun kammala secondary school ɗinsu, sun ci gaba da karatu. An kuma saka musu ranar aure, dan dama burin mahaifinsu shi dai su fara karatun sannan ya aurar da su sa ƙarasa a gidan miji. Amma Khadija ta nuna masa bai isa ba. Ɗan unguwar su Khadija kam da mutane da yawa sun yarda Khadija ta bi duniya saboda tsoron kada ta dawo gida da Fike sake ta, kada ta dawo gida da Fike ya sake ta a mata dariya ko iyayenta su ki karɓar ta. To tun daga lokacin duk wata sai da Fike ya je gida. Don haka auren nan ma na Kainat iyayensa sun san zai yi shi. Hasali ma a kuɗin da ta dinga bashi har gidansu ya je gyara tare da ƙara ma babansa jari. Wannan kenan. To a ɓangaren Kainat kam duk yadda ta so daure ma zuciya ta haƙurin zuwa safiya ta gagara haka. A haukace ta fice a ɗakin zuwa upstairs da take jiyo hargagin da Fik yadda take taka step ɗin da gudu gudu ya sa shi juyowa. Ɗauke kansa yana jin wani shegen tsakin takaici, sai dai me a bazata. Matuƙar bazata gare sa ya ji Khadija ta wani irin fusgo sa baya har sai da ya taga-taga zai faɗi. Da ƙyar ya iya dafe bango yana bala'in zaro idanu na mamakin ta. Ke kina da hankali kuwa? Ban da shi. Ka ɗauka ban ma san menene shi ba da Fik. Amsa kawai nake son ji daga gare ka. Shin da gaske ne abin da matarka ta faɗa ko kuwa? Tsaki ja mai ƙarfin gaske yana ɓalla mata ranar takaici cikin matuƙar kaifin harshe ya furta. Amma ke jaka ce wallahi.
Akan wannan bazan tambayar taki kika min wannan fuska kamar wani sa'an ki ko ɗanki? An fusge ka ɗin. Kai abin da duk zaka yi min, azzalumi macuci. Ka zuga na bar iyayena saboda kai, amma ka zagaya kana zuwa wajen naka ba tare da ni na sani ba, munafiki. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, maci amana. Tawaye kake jin saukar mari, hannu biyu ta dafe.